Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan darasi inda za mu yi magana dangance da gulma. ‘Yan uwa, mu kiyaye gulma, abu ce da ba ta da kyawu. Ka ji wancan ya yi maganar wane, ka ɗauko ka faɗa masa ya je shi ko idan wanda ba shi da haƙuri ne, ka ga a ƙarshe faɗa ɗaya za a yi, wannan gulma ce. Ko ka ji wani shina hirar wani, ka zo ka kasa kunne ka jiya, kai dai kawai don ka ji abin da ake faɗi a kan wani. Ko kuma can ka ga an yi wani abu, ka zo nan ka sanar da wani, wannan duk gulma ce, kuma duk ba su da bambanci da munafunci. Idan kuma ba mu mance ba, akwai sura guda ɗai a cikin Alkur'ani wadda Allah ya saukar da ita akan munafukai. To da munafuki da kuma wanda magulmaci duka ba su da wani bambanci. Kuma idan suka kasance cikin wannan abun, suka kasance suna aikata wannan abun, babu shakka Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ƙona su ranar alƙiyama. Da haka ‘yan uwa, mu kiyaye, mu daina gulma, mu daina munafunci. Wannan ba abu ba ne da yake da kyau, zai iya kai mu ga halaka, zai iya kai mu ga jahannama. Ba da haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.